Eh, to ai bai gaya hakimai ga sarkin da za a gaisa ba, ko ya gaya musu?
A'a.
To Aminu Ado yake nufi.
Taya aka yake gaida Aminu Ado yake nufi?
Saboda ya ji kotu abin da ta ce a yi.
To mai kotu ta ce?
Kotu ta tabbatar da sarakuna suna nan yadda suke guda biyar. Saboda haka ya ce ai hawa a je a gaida sarakuna guda biyar, Kabiru.
To.
Eh, shi bai karasa ba tunda shi shugaba ne, amma ni na karasa masa.
Tunda bai kira Sunusi ba.
Ai bai kira kowa ba, ko ya kira wani?
A'a.
To da sarki ɗaya ne zai ce a je a gaida sarki wani. Ya ce ku sai dakuna ku yi hawa ku je ku gaida sarki. Eh, Abba gida gida gidajen Hausa.
Wuya ko da magani ba daɗi.
Ya ko da magani ba daɗi, Kabiru, da gudu gwara a faɗin a Murtala ɗan Sule Garo mai goma ta arziki, ka ji abin da ibana local government 44, ya ce duk tsohon ciyaman tun daga kan Shekarau a bashi shinkafa, a bashi kuɗin shayan gero.
A yanzu haka?
Ya ce duk tsohon ɗan majalisar jiha tun daga lokacin Shekarau zuwa yau a bashi shinkafa, a bashi kuɗin cefane.
Iko sai rabbi.
Ina yan social media na jihar Kano su dubu kaza da kaza, ya ce a basu shinkafa, a basu kuɗin cefane. Kabiru, ina yan media namu?
Na'am.
Saboda su 500, ya ce kowanne a tura mar kuɗin cefane.
Wai mai girma Murtala Garo bai da yan roɗoɗuwa ku ta buga kuɗi.
Dan Sule Garo mai dubin arziki, biyo ni Kabiru, biyo ni Kabiru. Ba nan ya burge ni ba, a nan ya fi burge ni, ka gane? Ya ce ina mutanen mu wanda suka mutu.
A'a, har da matattu yana tunawa da su?
A nan ake gane mai jin kai, ai kana lahira ya bi iyalinka da taimako.
Za ku ji cewa kalaman gwamna Abba na cewa hakimai su kame su nemo da mai na kuɗaɗe su sayo ingarman dawakuna domin gaisuwar sarki da sallah, Garba Kore ya ce to in an shagala dan Allah a lura. Ba inda aka ji gwamna ya ce a je a gaida Sunusi domin ya san girman kotu, domin ita ce ta kawo shi. Da haka Garba Kore ya ce yana nufin in an je an sayo da kan kowa ya koma masarautarsa ya gaida sarkinsa. Ya ce idan ana ji ƙarfi ya kawo za a iya ja da kotu. To a sani cewa wallahi dole gyaɗa ta mai in ta ƙi ta sha matsa. Ko da yake dai Garba ya fara da jawaban harkoki irin na siyasa.
Wato Kabiru, ina so in gaya maka da kai da mutanen ƙasa gaba ɗaya.
Na.
A halin da muke ciki a yanzu, jam'iyyar PDP a Najeriya ita ce babban jam'iyyar adawa. Ina tabbatar maka mun zazzage rabinta. Domin ko yanzu da muke magana da kai, 'yan majalisar wakilai guda biyu, ɗaya daga jihar Kaduna, ɗaya daga jihar Neja. Kana ji Kabiru? Ka gaya wa mutane sunansu sun da jam'iyyar APC.
Akwai Usaini Jallo daga mazaɓar Igaba a jihar Kaduna.
Haka yake, Kabiru.
Sai kuma Adamu Tanko mai wakiltar Suleja Tafa Gurara a jihar Neja, su ne suka koma jam'iyyar APC. Faɗi suke sun gamsu da tsarinta.
Haka yake, Kabiru.
Kaga yan rufa ina barin jam'iyya suna shigowa, iko sai rabbi.
To baka ji ma 'yan jam'iyyar SDP a nan jihar Kano ba?
Kana batun Bala Gogoro kenan?
Mai girma tsohon ɗan takarar gwamna Bala Gwagwaro, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa, kana ji? Ya shirya kyaf da jama'arsa za su fita daga jam'iyyar PDP saboda rashin ya kamata.
Me zafi?
Abin da suka gani na shiriri ta wannan tsohon gwamnan na Kaduna da ya zo yana walagi gida mutane.
Maimakon su muna jigo babban tarago ya to cikin tafiyar su.
Bin ya zo za kashe fati. Ai dai ne faɗa wannan sai dai a fita ai. To muna kira ga su Bala Gwagwarwa, in kun tashi barin jam'iyyar SDP ku dawo APC.
Ko dai sun san cewa in dai yana cikin jam'iyyar zai cire bara gurbin gunya kwai.
Ai wannan an wuce gurin, Kabiru. Wannan an wuce gurin ai shi.
To amma mutum a samu karuwa kuma wani ya fara tunanin fita.
To wace karuwa ce? Ba wata karuwa a wannan tsarin. Mu koma wani fejin, Kabiru.
Fara leƙawa a birnin Abuja kuna ta murmusa jam'iyyar PDP.
Ai jam'iyyar PDP babu ita a ƙasa, baka ga yadda kwata jam'iyyar ma ashe ba akan daidai take ba?
A'a, wannan dai kawai dai irin kutun gwila ce, wani sabon tsari.
To ai mai girma Wike su ne PDP, ko ba Wike na PDP ba?
Shine PDP.
To yayi rubokin.
A mutumin da yake APC ke cin gajiya ba dole ya cika muku burin ku ba.
Ba APC ne ya rubokin ba, bare a ce jam'iyyar APC ce take bakar kafiya. Dan PDP ne shi, kuma yana daga cikin iyayen PDP, daga Atiku sai shi a Najeriya. To yayi rubokin din shaida kwata jam'iyyar PDP ta ƙasa, ya tabbatar da duniya cewa wannan shaida kwata ba akan tsari take ba.
Amma ana nan ana kalubalanta ku ana aikin jam'iyyar APC ne wannan.
Ba komai, dama haka muke so a yi ta yayi. Me ya laifi in mun yi aiki mun gyara gidanmu?
Amma wannan ba zai zama tabo a cikin tafiyar ku ba?
Ba tabo ko ɗaya, Kabiru, lokaci alƙali yayi.
Ka san talakan ƙasa baya son ya ga ana wani tsari karfa karfa kafa 'yan Najeriya su ara jam'iyyar PDP kuma rana.
Shi talakan shi ya fara tsine a PDP a yi.
A yaushe?
Tun a baya, tun a yanzu ma.
Ya ce mata me? Ya ce mata me?
Shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta PDP, ko ni na faɗa?
Ai ya ce ko bara kake karka ba ofishinta.
Eh, karka bi ofishinta yar banza, haka aka ce.
Na baba mai abin mamaki.
Wani mutumin Ningi ne ya waƙe ta.
Wai ai ya ban dariya, ce ko bara kake karka ba ofishinta.
Eh, karka bi ofishinta yar
To ba za a baka ba ne in ka je?
Wannan shi ya san mu yadda ake sha ai, ba yana ciki ba da ya fita.
To.
Eh, da nan gari kan ci gari, Kabiru.
To amma da kake magana Atiku a jam'iyya a matsayin babban dan adawa. A wannan lokaci a iya cewa ministan gidaje ake ta dange shi ma ya furta fita bakinsa.
Ya ce Atiku ne ya kashe PDP.
Wai ya ce tun da ya shiga jam'iyyar PDP ke fama da mashasharar zamani.
Kuma sai ya karata ta gaba ɗaya, Atiku sai ya kashe PDP gaba ɗaya.
To.
Ai ba sauran PDP a Najeriya.
Wato ministocin Tinubu sun fara motsi da adawa su ma.
Kabiru, ai ana aiki yanzu, yanzu ake siyasa ai. Ba saura wata 9 za mu fara yaƙin zaɓe ba?
Saura wata 9 a tattare a fara koma fagen daga.
Kabiru, ai aiki ya samu maza.
Amma dai fa wannan tsarin ana kallon cewa fa a wannan lokacin duk wani wayo da tumurmura da jam'iyyar APC za ta gwada, to wayo ya san naki.
To ai Kabiru, wayo ya san naki, naki ya san wayo. Ai haɗuwa za a yi a buga ko?
Eh.
Baka ji ba shi mai girma gwamna ma wata barazana da yake yi?
Ya ce me?
A sai dokuna a hawa, da ba dokin ake hawa.
To.
Eh, na kira ga hakimai su sai dokuna su yi hawa.
Ya ce a je kuma ya hawa a gaida sarki.
Eh, to ai bai gaya hakimai ga sarkin da za a gaisa ba, ko ya gaya musu?
A'a.
To Aminu Ado yake nufi.
Taya aka yake gaida Aminu Ado yake nufi?
Saboda ya ji kotu abin da ta ce a yi.
To mai kotu ta ce?
Kotu ta tabbatar da sarakuna suna nan yadda suke guda biyar, saboda haka ya ce ai hawa a je a gaida sarakuna guda biyar, Kabiru.
To.
Eh, shi bai karasa ba tunda shi shugaba ne, amma ni na karasa masa.
Tunda bai kira Sunusu ba.
Ai bai kira kowa ba, ko ya kira wani?
A'a.
To da sarki ɗaya ne zai ce a je a gaida sarki wani. Ya ce ku sai dakuna ku yi hawa ku gaida ku je ku gaida sarki. Eh, Abba gida gida gidajen Hausa.
Wuya ko da magani ba daɗi.
Wuya ko da magani ba daɗi, Kabiru, da gudu gwara a faɗin a gurin wawa.
To amma ka kare mana fashin baki dalla dalla kan wannan al'amari domin mu gane cewa da sarakunan yake.
Ai abin da ya faɗa cewa i a sai ƙwalla ƙwallon dakuna a hawa, kotu ai bai faɗi cewa kotu ta yi hukunci ba, ko ya faɗa?
Bai faɗa ba.
To ai yana jin tsoron ya ta ina za a fara ne, saboda mutane suna ganin kwata-kwata ba za a yi hawa a Kano ba.
Wato tun da shi ma riba kotu ne ya mutunta maganar kotu.
Ya mutunta maganar kotu.
Tun da shi ma ba don kotu ba da bai zo ba.
Eh, muna kira ga sarakunan mu guda biyar su shirya hawa da su da hakiman su.
To fa.
Abba gida gida ya ce a fito a yi hawa.
To.
Eh.
Kan fa ce ka ari bakinsa ka ci masa ɗanyen albasa.
To ƙarya ai alkhairi na faɗa. Kuma bakin nan nasa ga nan ka sa da bakinsa ya ce a fito a yi hawa ko? Bai faɗi gidan da za a je a yi hawa ba, ko ya faɗa?
A'a.
To kaga ai na ƙara samun zance ni, Kabiru.
Kai Alhaji Garba.
Mu koma ɓangaren mu na siyasa, ɓangaren mutanen mu, matasan mu na APC, Kabiru.
Tsohon SA na Baba Ganduje ba, Abubakar Aminu. Shi ma da na ga wani ya turo min aikace aikacensa na laye ƙasa.
Eh, kuma yanzu yana tare da ɗan majalisa ba?
Kuma SLA ne na kakakin majalisar ƙasa.
Haka yake, Kabiru, haka yake.
Wato shi ma ya tulubu rabon abubuwan alheri fa a wannan shekara, kuɗaɗe kuɗaɗe ya raba wa 'yan ƙaramar hukumar Dala.
To ai shi wannan matashi, kana ji? In ka lura ai tare suke da su Nasiru Ja'oji da su Abba Bichi, dole ne yaro ya fasa aljihunsa.
Dole.
Eh, tare suke da su Unguwar Gini ai. Matashi ne shi ma a cikin matasa jajirtattu masu kishin ƙasa. Wani yaro Abubakar shi ma yana daga cikin matasan da suke riƙe APC yanzu a ji a ƙasa ai.
A yanzu haka.
Ƙwarai kuwa, muna yaba masa, ai ba zai fara ba wannan yaron.
Yanda ya dalla dalla a Dala.
Ai na gaya maka ba zai fara ba. Baka ji yan dalan ba suna wata magana?
Suka ce me?
Da yaro yana uba da shine uba. Sun karɓi kuɗi, sun karɓi shinkafa, Kabiru.
Suka ce da yaro yana uba.
Suka ce Abubakar da yaro yana uba da ka zama uba. Amma suka ce bari mu sa maka suna Abubakar, ka zama babban yaya. Abubakar babban yaya a Dala.
Tun da yaro baya uba.
Eh, muna yaba masa. Baje kan mai gayya mai aiki kuɗin gurin uwar dole kanwan naki kaki kaki an so an so kaki.
To wa kenan?
Murtala dan Sule Garo mai goma ta arziki, kaji abin da ibana local government 44 ce duk tsohon ciyaman tun daga kan Shekarau a bashi shinkafa, a bashi kuɗin shayin gero.
A yanzu haka?
Ya ce duk tsohon dan majalisar jiha tun daga lokacin Shekarau zuwa yau a bashi kuɗin shinkafa, a bashi kuɗi, a bashi shinkafa, a bashi kuɗin cefane.
Iko sai rabbi.
Ya ce duk wani ɗan tsohon ɗan majalisar wakilai wanda ba suke APC fa.
Ina jin ka.
Ya ce a basu shinkafa, a basu kuɗin cefane.
A'a.
Ina yan social media na jihar Kano su dubu kaza da kaza, ya ce a basu shinkafa, a basu kuɗin cefane. Kabiru, ina yan media namu?
Na'am.
Saboda su 500, ya ce kowanne a tura mar kuɗin cefane.
Wai mai girma Murtala Garo bai da yan roɗoɗuwa ku ta buga kuɗi.
Ɗan Sule Garo mai dubin arziki, biyo ni Kabiru, biyo ni Kabiru.
To ai na ga har yanzu baya kan kujera, in wani ne ku ka gano kiya zai ce shi ma baya sama balle na ƙasa samu.
Kabiru, bari magama sai mu yaba masa. Ina yan abusa ƙaho, ina su gwarmai.
Eh.
Yan adaki sabara a fita a guje, ce kowanne a kirawo shi dan APC a bashi
A ɗauki sabara a kamo zomo.
A kamo zomo, ya ce a basu kuɗin cefane.
A'a.
Jami'an tsaro namu, ya ce tun da lokacin malam wanda aka huda da su, ce a bi su gida a kai musu kuɗin cefane.
Allah sarki.
To ba nan ya burge ni ba, a nan ya fi burge ni, ka gane? Ya ce ina mutanen mu wanda suka mutu.
A'a, har da matattu yana tunawa da su?
A nan ake gane mai jin kai, ai kana lahira ya bi iyalinka da taimako.
Allah sarki.
Wani ya mutu, ya ce buhun shinkafa da 50,000. Wance ta mutu, ya ce buhun shinkafa da 50,000. Wani a guri kaza baya ne, ya ce buhun shinkafa da 50,000. Kabiru, ban fa san iyaka ba.
Allah sarki malam.
Ko shi wallahi in zaka kashe shi ba zai iya gaba iyaka ban ba littafi ya ɗauko ba. Dan Sule Garo mai dubin arziki.
Wato wannan fa shine na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni.
Kaga dai babu Gwamnati ba mulki, ba albashi, babu fakandama, na san dai da ka sani shi ke tabawa.
To wannan da akwai yana kan gwamnatin gaskiya da ya ba su ruwa.
Ai na magana da tsohon algon na ce ai na samu wannan kuɗi, ke cewa Garba ai komai ma hije ya sayar saboda mutane. Wallahi Murtala ya yi abin da ya kamata, Allah ya saka Murtala da alkhairi.
Sai ya ɗauki kadarar sama ya sai saboda suka al'umma jin daɗi.
Wallahi sai ya ɗauka dara sama ya sayar saboda mutane. An sala gara bai dubin arziki, Allah ya saka ma da alkhairi.
To amma gaskiya a nan gurin APC fa akwai sauran gyara in dai haka ne.
Me ya gyaranta?
Irin waɗannan mutanen masu hidima ga al'umma a ce an manta su, Alhaji Garba, an yi daidai kuwa?
Kabiru, ai da addu'a da fata duka ɗaya ne ko? Murtala ai ba zai zauna a ƙasa ba.
To fa.
Baba Ganduje ya tara mutane ya gaya musu ran da izo ɗin nan bai koma ba sai da yi albishir.
Mun gaji da ganin ƙaho ba sa.
To ai fatan alkhairi ba a wasa da shi, Kabiru.
To.
Karka mummunan zato, kai fatan alkhairi.
A zo mu ji ta ake masa ba.
Idan ka je gona kai shuka, ba jira kake Allah yi amfanin ba?
A shekara 4 fa an lashe biyu, saura biyu.
Kabiru, wannan shekara 2 in ta zo mai kyau sai a yi abin da za a yi shekara 14.
To amma ba ku ba shi waje mai maiko.
Kabiru, ba za a ba shi local government ɗin guri ba. Ai jan kunne ba, Ganduje yana jin ka, Kabiru.
Inda za a samu tantakwashi na ƙashi a sha.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, Kabiru.
To a harkokin tsaro daga jihar Zamfara wakilin ya sake turowa.
To wakili ne ya ce yau?
Ya ce an ƙara samun nasara kan wasu 'yan ta'adda.
To.
Amma dai ba miƙa wuya suka ba, gumurzu aka yi, amma a ƙarshe dai sun ji ba daɗi, an gama da su.
To an sallame su?
A an sallame su, sun ban kwana da duniya.
Allah ka ji kan jama'ar annabi Muhammadu.
Ko kuma 'yan ta'adda sauka da nauyi.
To ai dai a jama'ar annabi Muhammadu muka yi fatan Allah ya ji kansu.
Ne kuma sai na waro 'yan ta'adda su sauka da nauyi.
Godiya ta musamman ga Matawalle da shi da Badaru.
Minista na ƙasa da ƙasa.
Eh, da shugaban sojoji na ƙasa, Allah saka Badaru da alkhairi.
Ina Baba Ganduje namu?
Badar, ka riƙe amanar baba.
Ina Baba Ganduje namu?
Baba Ganduje ana can ana dawafi, Kabiru.
A yanzu haka ana ƙasa mai tsarki.
A Ka'aba ma ya karɓi mutum shida sun da APC, amma ba jar hula.
To.
Sun je suna dawafi suka ce baba kai muke nema.
Baba da yanzu shi ke haske a wannan ƙasa.
Baba shi yake haske a duniya, ba ƙasa ba, Kabiru.